Yaya ake wankan janaba? A mun ƙarin bayani, ya ake wanke baya? Jikinka za ka raba gida biyu ai in ka zo wankan janaba. In ka wanke kai, na farko dai mutum yana yin tsarki, ya wanke wajen janabar kamar yadda muka yi bayani a cikin babin wanka. Kai tsarki, sai kai wata ƙaramar alwala. Ƙaramar alwala ana nufin mara daidai, ka wanke gabanka na alwala ƙwaya daidai daidai. Kun fahimce ni? Sai ka zo ka wanke kanka, ka ɗebo ruwa sau uku ka wanke kan. In an ce kai ƙoƙon kan gaba ɗaya haka, to sai ka raba jikin gida biyu, sai ka wanke daga nan har ƙasa, gaba da baya, ka kai ƙar. Sai ka dawo ka wanke daga ɓangaren nan shi ma har ƙasa, ka kai baya, har ta baya har ƙasa. To kaga ka wanke dama, ka wanke hagu. Wannan shine sifatu kamal. Sifatu kamal mun karanta shi ma a sifar wanka. Akwai sifatu ijza, kawai da ka zo bayan ka yi tsarki, ka ɗebi ruwa ka zuba a jikinka ga baki ɗaya, ka wanke ko'ina. Dama me ake buƙata a wanka? A wanke ko'ina ne, shi ake buƙata. Ibn Rushd ya ce wa ma yuradu min al-ghusli al-i'aba, abin da ake nufi da wanka shine gama jiki da ruwa. So wannan yujzi, ya halatta. Da haka in kana gaggawa kawai sai ka shiga shaya ka wanke jikin, ko ka zuba buta a kanka ka wanke ko'ina da ko'ina. Sannan duk wanda yi wankan janaba, to fa ba dole ba ne sai ya sake maimaita alwala. Wasu malaman ma sun ce ma bid'a ne ya maimaita wata alwala. Yace abin ta ko dake sun ɗananta ba za a ce tunda yayi alwala ne kan alwala. Amma wankan janaba yana tafe da alwalarsa. Kana yin wanka kawai ka je kai sallah. Saboda ai lokacin da za ka yi wankan ai ka hada hadda alwala. To me kuma bayan ka yi wanka sai ka zo kana ta neman ruwa a buta kuma kana ɓarnar ruwa? Da ka fito kawai ka je ka yi sallarka, sai dai in ka yi abin da ya karya maka alwalarka. An gane wannan? Allah gane da mu.